Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Hariji. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Hariji ya ƙunsa. So kafin mu fara, ku yi haƙuri da yadda za ku ji karatun. Laifin marubuciyar ne ba mai karantawar ba. Amma dai duk da haka dukan mu dai astaghfirullah, da mai karantawar da mai rubutawar da masu sauraron duka sai mun yi istighfari. A hakan ma zan tsallake wurare da yawa. So za mu yi tsallake, ba zan kawo muku complete ɗin shi zan kawo, amma akwai abubuwan da ba zan iya faɗar su ba. So sai dai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya ƙunsa na Hariji. Tsugunne take ƙarƙashin murhun duwatsun da ke tsakiyar gurgurarren gidan jan lakar. Tana hura wutan da bakinta cike da ƙosawa. Shi kam wutar, banda ɓulɓulo da wani irin hayaƙi mai toshe ƙofofin shaƙar iska da sa idanu tsiyayar ƙwalla na zallar iccen damuna, ba abin da ike yi. Rumtse idonta ta yi ta buɗe saboda sarewa da ta yi. Wutar bai da alamun kamawa, tsabagen wahalallen sultayen iccen da ke jikin murhun da suka jiƙe jagab, ba alamun za su ruru. Miƙewa ta yi tana gyara ɗaurin ɗankwalinta, sannan ta kama haɓar zaninta ta sharce hancinta. Idonta ya kaɗa ya yi jajir. Ɗauko wayarta ta yi, raka ni toilet, tana duba lokaci. 8 ya gota na safiya. Cikin sharar ƙwalla ta ɗauki buta ta wuce bayan ɗakunan gidan ta wanko jikinta. Duk da hururuwar sanyi da ake yi, haka nan take kwara ruwan mai kama da ƙanƙara. Cikin gaggawa ta shafa Vaseline 'yar haɗin gida. Ta ɗauko yunifom masu ruwan ganye ta saka, ta saka ƙaramin farin hijabi, ta ɗaura wani tsohuwar abaya baƙa. Ta saka baƙin takalmi mai rufi, sannan ta ɗage tattararren labulen ɗakin. Na wuce, Umma. Au tafiya za ki yi, Ummi, ba za ki tsaya ki karyan ba? Muryar ta rawa ya kama yi alamun za ta yi kuka. Umma, zan makara, kuma wutar ya ƙi kamawa tun 6:30, ga yanzu 8:30. To ai cikinki, ƙaryar kafiya kike yi. A ce dai ga 'yan uwanki sun dawo da banƙararrun kaji yaji-yajin citta, ke ki ce dole ba za ki ci abinsu ba, ba ki horu ba ne. Shiru ta yi mata, haka ta yi mata sallama ta gangara General Hospital ɗin da take aikin voluntary. A ƙasa in wata ya yi ma'aikatan suna ɗan san mata wani abu. Sashin ɗakin haihuwa ta nufa da gaggawa ta shige ba tare da ta tsaya a wajen nurses station ɗin ba. Bare matron ɗin ta ganta ta yi mata faɗan makara. Ɗakin da suke ajiye kayansu ta shiga ta cire jallabiyar da takalminta, ta zura wani soson takalmi da ake masa laƙabi da shaku-shaku. Sannan ta shige ɗakin karɓar haihuwa. Yawwa, traditional birth attendant, zo ki gwada mana vaginal examination ɗin matar nan. Wata nas ta ba wa Ummi umarni, tana nuna mata wata hajiya da za ta kai shekaru 35. Da sauri ta zari safar hannu ta je ta wanke hannunta, ta saka safar ta ɗebi antiseptic ta kwara a gaban matar, sannan ta nutse hannunta tana laluben saman ƙofar cervix ɗin. Jimawa kaɗan ta zare hannunta ta fito tana rubutu finding ɗinta a folder ɗin client ɗin. Sannan ta canza wa matar kayanta zuwa na haihuwa, ta kai ta delivery bed ta kwantar da ita. Ta ɗauko wani leda mai belt ta ɗaura mata belt ɗin a saman cikinta, ledar a ƙasan bayanta. A natse ta fara harhaɗa kayan haihuwar, wannan ya tabbatar ma da matar haihuwarta ya zo kenan. Bayan awa ɗaya TBA, Ummi ta yaye screen ɗin da yake kare matar da ta haihu. Ta tafi ta ajiye fine baby girl ɗin a kan scale ta gwada nauyin jaririyar, sannan ta wuce tana goge wa jaririyar jikinta da olive oil. Sai da ta kimtsa yarinyar da uwar tsaf, sannan ta naɗo baby cikin shawl ta fito ma da mijin matar gurin zaman relative ɗin. Wani ƙasurgumin Alhaji ta gani, kuma da gani naira da boko ta gama tsuma sa, yana safa da marwa yana tsatstsafa zufan goshinsa. A hankali ta taka gabansa tana rungume da bebin. Ina taya ka murna, matarka ta haifi ɗiya mace. Mace ko maza? Ya faɗa a gaggauce.
Mamaki abin ya bai wa Ummi, a ce matarka ta haihu amma kana tambayar mace ko maza da yawa. Sa macen dai guda ɗaya, ta faɗa tana ɗan sakar masa murmushin tabbatarwa. Kallon ta ya irin kallo mai ma'anoni iri-iri, sannan ya doka mata tsawa. Ke, sa idonki cikin nawa. Dama ku unguwar zoma kun yi ƙaurin suna wajen satan jarirai. Mai kike nufi? Za ki fito min da yarana maza biyu ko kuwa sai na kai zancen sama? Mamaki ne ya kama ta sosai, a take ya fara ba ta tsoro. Ganin yadda a take fuskarsa ya haɗe zuwa ruwan rikici da tashin hankali. A hankali ta fara ja da baya da baya, yana biye da ita har suka kai gaban nurses station ɗin. Murya ya soma buɗewa yana zuba ruwan bala'i, yana ƙoƙarin ƙwace yarinyar a hannunta. A yanda ta lura da shi, ta san tabbas zai iya buga yarinyar da bango. Hakan ya sa ta ƙanƙame yarinyar ta soma kuka. Cikin fushi Matron Abimaje ta miƙe tana kallon su. Wai lafiya kuwa? Nan fa asibiti ne ba wajen tashin hankali ba, in fitina ya kawo ku cikin sauƙi ku fita waje ku yi. Kar ki raina min wayo kin ji? Ko a fito min da twins gentle babies ɗina ko kuwa in yi ƙarar asibitin gaba ɗaya. A hankali ƙaramin case ya zama babba, police har sun shiga maganar. Allah sarki Ummi, 'yan sandan na zuwa suka saka ta a motar su da sauran midwives ɗin da suke on duty. Najeriya gajaniya, shigar su bai wuce da awa 2 ba duk aka fidda su, ita kuwa aka wuce da ita cell. Za ta zauna a ciki har sai an gano inda jariran suke ko kuma ranar shiga kotu ya yi. Don har ya shigar da ƙara kotu. Ƙarfe 9 na daren ranar tana takure a cikin cell da baƙin duhu ga kayanta masu duhu, hakan ya ƙara jawo hankalin saurayen wajen dawowa kanta. Banda kuɗin cizo da suke watsowa daga saman silin ɗin kamar za su tsotse ta ɗanya. Ihu take kurmawa tana bibbige fatar jikinta. Hakan ya sa wata 'yar sanda leƙowa da 'yar iccenta a hannu. Yi mana shiru makira, kina 'yar talaka ana haɗa baki da ke kuna sace jariran mutane. To yau dubunku ya cika. Gwara ki yi min shiru kafin in amso makulli in zo in lallasa ki. A wajen reception ɗin kuwa Hajara yayan Ummi ne da aka fi yi wa laƙabi da keken maza. Ta shigo tana rangaji cikin wani matsatsen siket da riga na atamfa. Ɗankwalin kayan ta riƙe su a hannu da jaka, mayafin rabin kan ne kaɗai ya rufe da mayafin kayan. Tana tafe tana rangaji, breast ɗinta na busting suna bajewa a cikin breast cup. Bayanta kuwa suna wani irin girgiza, amma duk da haka ta tattaro bayan nata ta hanyar jan siket ɗin sama zuwan ƙasan bayan nata. Zuwa ta gaban wani ɗan sanda da ke da alhakin sakaye mutane a bayan kanta. "Officer, Inspector Garba na ciki kuwa?" Ta tambaye sa tana karkaɗa idanuwa tana famar taunar chewing gum. Yana ba da sautin ƙararas. "Yana ciki, shiga kawai Hajiya." Godiya ta yi masa sannan ta fello 500 ta ba sa. Yana godiya yana bin gima-giman mazaunanta da kallo yana haɗiyar yawu. Maƙwallaton wuyarsa na mommotsawa. Sarai ta lura da ɗauke wutarsa, don haka da gayya take daɗa mommotsa sa har ta shige. Knocking ta ɗan yi sannan ta shige ciki tana wani irin catwalking kamar sardines. A natse ta je gaban tebur ɗinsa ta rankwafa tana watso masa na shanunta a saman fuskarsa. "Barka da dare officer, zan iya zama?" Ɓul ya ji Hajiyarsa ta motsa ta cikin wandon yunifom ɗinsa. Washe ilahirin haƙoransa ya yi waje sannan ya ce, "Zauna mana." Ya faɗa yana nuna mata kujerar gabansa, amma ƙyar idonsa suke kan na shanunta. Bai son ko ƙyafta su. Komawa ta yi ta zauna yarab har sai da breast ɗinta suka yi tsalle suka dawo fat. "Wash, na gaji," ta faɗa tana hamma tare da ɗan miƙa tana daɗa gotsaro masa dukiyoyin ƙirjinta. Ji ya yi uwa ya jayo ta ya rungume ko ya maida ƙwalamar da ta motsa sa. "Ranka shi daɗe, kun mana bazata, duk mun gaji, amma a haka ga shi kun taso mu. Ai mana alfarma a ba mu belin 'yar ƙanwata mu wuce gida dare na yi." Bakinsa rawa ya soma yi, "Wace kenan?" "Mai case ɗin satar jarirai," ta ba sa amsa kai tsaye tana karkaɗa jiki a kan kujerar ƙafa ɗaya kan ɗaya.
Zaro ido ya yi sannan ya sauke muryarsa cikin sigar raɗa. Wu, yarinyar nan tana cikin tsaro, ba za a iya barin belinta ba a yau. Boƙarewa ta yi ta soma zuge zip ɗin bayan rigarta. Ko da za ka tsotsi wannan, ta faɗa tana ɓallaso masa da rabin breast ɗinta da suke wajen bireziya. Daɗa washe baki ya yi ya soma rawar baki yana ƙyaƙƙyafta ido. A'a, in dai don wannan ai taimakon kai da kai ne. Sheƙewa da dariya ta yi, sannan ta haɗa hannuwanta waje ɗaya tana tafawa. Ofisa, ofisa, to a fiddo min ƙanwar tawa, sai ka faɗa mana yaushe za mu haɗu. A'a, ai wannan harkar ban gishiri ne in ba ki manda. Kar ki damu, duk station ɗin nan a ƙarƙashin ikona yake, ki saki jikinki ki ba ni abin daɗi, ba mai shigo mana. Matsawar kina ciki. A ka ce ofis ɗin akwai sirri. Sosai ma, ai su ma sun san in dai na yi baƙi mata ba a shigowa bibbiyu. Ya ƙarashe zancensa yana miƙewa tsaye yana kwance belt. A natse ya sassauta wandon zuwa rabin cinya, ya fiddo wata 'yar gajeriyar jikinsa faffaɗa ya nufo inda take. Yana ɗage rigar aikinsa saman cikinsa. Dafa baki ta yi, "Ah, Inspector abun ne haka arha-arha?" To ai bread za ka sha banda tunkuyi, don ban shirya wankan dare ba. A wallahi haƙuri za ki yi don yanzu haka na ƙosa ne in zuzzungura maki shi. Kin ga sai ma ki gaggawar ɗaukar ƙanwarki ku tafi. Daidai nan ya ƙaraso ta bayanta ya fara zuge mata raguwar zip ɗin rigarta. Shiru ta yi tana yi yana cusa hannunsa cikin rigarta ya fara mammatsa lintsima-lintsiman breast ɗinta kamar an hura balan-balan. Sukurkurcewa ya soma yi ya fara fiddo numfashi. Ah, zunɗin kayan ruwa lagwada. Banƙaro ƙirji ta sake yi tana wani turo mashi su sama yana ganin nipple ɗin breast ɗin suna girgiza a cikin tsokar breast ɗin. Bakinsa ya yi farat ya kai yana tsotsewa yana mulmulawa. Hannunta ta ɗaura a kan talliyar kansa da sai sheƙi yake yi. Nunawa take yi kamar mai santi, amma ƙyanƙyaminsa take yi. Sai da ya kwashe kusan minti 10 sannan ya kewayo yana tura mata jikinsa a wajen baki. Zaro ido ta yi, sai dai kafin ta yi magana ya tari numfashinta. Ɗan sha min yi haƙuri, yanzu Ummi za ta fito. Ƙunƙunai ta kama yi sannan ta kama mammotsa guntun jikin nasa. Ta zura a baki ta fara sha a hankali, da gani ba a son ranta ba ne ba. Ba ta yi aune ba sai dai ta ji caɓalɓal yana mata gwatso a baki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya idan a dakata ba zan.